Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku kare kanku game da hackers, wato masu sace ma mutane Facebook. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mutane da dama sun yi min comment akan ya za su yi su kare kansu, shine na ce bara in zo in shirya muku wannan bidiyo. Ga mai buƙatar update nawa a kan crypto da kuma mining, zan ajiye muku Telegram channel nawa description na wannan bidiyo, sai a je a yi joining. Yauwa, da farko kafin mu ci gaba, inda za ku fara shiga shine inda za ku shiga inda aka rubuta settings. Nan gurin za ku taɓa domin dakatar da hackers wajen yin ɗaukar maku Facebook kenan. Yauwa, bayan kun shiga nan gurin, akwai inda aka rubuta privacy check off ɗin nan gurin, shine za ku taɓa. Bayan kun taɓa privacy check off, to akwai inda aka rubuta how people can find you on Facebook, nan kenan. Nan ne gurin da za ku yi clicking wajen dakatar da duk wani wanda zai ga detail naka na Facebook, kamar phone number, email address, friend request haka. Nan gurin za ka taɓa sai ka shiga. Bayan ka shiga, za ku gani ga inda suka ce friend request, phone number and email address. Kun gani? To sai ka taɓa inda aka rubuta continue, nan kenan. Inda aka rubuta continue sai ka taɓa. Bayan ka taɓa continue, ga inda aka ce who can send you friend request. Kun gane? In baka son kowa ya tura ma, ma'ana kamar wanda zai tura ma friend request haka, friend of friend, ma'ana kamar abokin abokinka misali, shi zai iya tura ma friend request haka, ko kuma kamar idan public, kowa zai iya tura ma, sai ka bar shi nan. Kun ga nan ni na bar no public ma'ana. Yawwa, abu na gaba kuma shine sai ka danna next. To next a nan ne dama aikin yake, inda zan maku cikakken bayani nan shine. Idan kuka kula, ni nan gurin duk na kulle nau, to kuma zan nuna muku yadda za ku kulle naku. Nan suka ce, aka ce ga nan people with your phone number ma, nan gurin dai suna magana suka ce who can see suggested your profile to based on your phone number or email. Kun gani? To abin da za ka yi nan shine za ka taɓa inda aka rubuta edit na sama, ƙasa ma edit. To za ka je ka kulle su saboda duk wanda ya shiga profile ɗinka ba zai ga number wayanka ba, sannan ba zai ga email ɗinka ba, sai dai in tambayar ka yayi sai ka bashi. Ga gurin nan da aka ce no one, sai ka zaɓi no one. Kun gani nan no one. Sai ka shiga people with your phone number address, shi ma sai ka zaɓi no one. Kun gani? Sai ka danna done. Bayan ka danna done, me za ka yi? Sai ka dawo back, ka dawo back, ka dawo back kamar nan gurin. To sai kuma step na gaba shine inda za ka saita phone number naka ya zamana ko WhatsApp ko ma dai menene, ka saita wanda duk wanda yake so, ma'ana ya saita in dai zai loga wa Facebook ɗin shi a kowace waya ne, to sai sun tura mai two step verification kamar yadda ake yin WhatsApp, wanda za su tura ma a WhatsApp ko a SMS naka, ka je ka ɗauko ka sa, sannan za su tabbatar da kai ne. Shi kuma wannan ana zaɓen lamba ce daban wadda ba da ita ka buɗe Facebook ba, sai ka sa masu lambar da ba da ita ka buɗe Facebook ba, ita ake sawa. Ma'ana kamar misali, in za ka yi login ɗin Facebook ɗinka a wata wayar, to sai ka buƙaci code wanda za su tura ma duk lokacin da za ka yi login ɗin Facebook ɗinka. Ma'ana to shi yasa kamar idan za a sace ma Facebook, sai sun buƙaci wa'innan lambobin sannan su loga. To kuma kaga ba su san layin ba, ko da an tura ba su san layin ba, balantana su datsi layin, baka taɓa amfani da shi a Facebook ba. To haka za ka yi ka saita. To yanda ake saita wannan two step verification ɗin wanda wajen login shine za ka shiga inda aka rubuta password and security, nan gurin kenan. Bayan ka shiga password and security, akwai inda aka ce password and security again, nan gurin, nan kenan. Za ka yi clicking a kai kamar haka. Idan ka yi clicking a kai, za su baka zaɓuɓɓuka kamar haka. Akwai inda aka ce change password, idan kana buƙatar ka canza password ko kana tunanin akwai wani wanda ke ma kutse, To sai ka canza password. Idan kuma kana son ka sa two step verification ɗin, ga wani guri nan da aka rubuta two factors authenticator, nan gurin za ka yi clicking. Bayan ka yi clicking, to shi wannan login ɗin, na yi joining ɗin da yake Telegram ɗina, na yi joining ɗin Facebook ɗina da Instagram, ga nan. To ni da yake a Facebook zan yi aiki na ba a Instagram ba, sai in taɓa ga nan na Facebook, sai in taɓa. Bayan na taɓa, ga nan suka ce authenticator app zan yi amfani da shi, irin wanda ake amfani da shi kamar a authenticator na wannan na tele na wanda ake sa ma exchanger, da shi zan yi aiki, ko SMS ko WhatsApp. In SMS ne, ga nan; in authenticator ne, ga nan. Yanda ake saita authenticator na wancan na kamar exchanger, na yi bidiyoyi da dama, amma wannan ne ban yi bidiyo ba. To amma mafi sauƙi mutum ya yi amfani da SMS ko WhatsApp ɗin nan, shine wannan. Sai ka zaɓi wannan, sai ka tura musu kamar haka. Bayan ka tura musu, nan za ka yi adding phone number naka wanda za a rinƙa tura maka shi su waɗannan nambobin ta gurin. Ta gurin za a rinƙa tura maka su nambobinka kenan. Ai su za ta nan za a rinƙa tura ma wannan authenticator ɗin, authenticator app number ɗin wanda za su tura ma, ka zo ka sa a gurin. Idan ka sa phone number ɗin, to wannan ta nan ta wannan number za a tura ma nambobin, sai ka sa duk lokacin da za ka yi login kenan. Wannan kenan. To zan sa number sai in tura masu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, na riga na tura masu number, ga ya nan. Zan jira su tura min code ɗin. Idan an turo min code ɗin, zan sa a nan gurin. Idan na sa a nan gurin, shi kenan, na riga na sa number ta, sai in je next. Idan kuma ba su tura ba, ina buƙatar in canza number, ga ainihin gurin da zan canza number. Kun gani, already ga nan sun turo min da code ɗin, sai in je in ɗauko wa'innan nambobin. Yauwa, ga su nan 30 menene, bari in yi copy ɗinsu, sai in je in sa ya wuce kai tsaye. Yawwa, wannan kenan. Kun ga ga nan sun bayyana, ga nan zan sa, ga nan yana searching. Yawwa, kamar yadda kuke gani, na riga na sa. Sai kuma su buƙaci in sa password ɗin da na buɗe Facebook domin tabbatarwa kenan. Sai in sa password ɗin da na creating Facebook. Yanzu zan sa password ɗina, sai mu je na gaba kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, na riga na sa password ɗina, ya riga ya wuce. To yanzu za su buƙaci in je in ɗauko code a cikin Gmail nawa domin tabbatarwa kenan. Zan shiga cikin Gmail ɗina in ɗauko code ɗin da za a ƙara tabbatarwa. Kun gani? To wannan hanya ita ce za ku iya bi domin dakatar da masu maku illa a cikin wato Facebook. Yanzu zan tura. Ok, wannan tsohon ne na sa, ba su kai ga turowa ba, amma yanzu na ga kamar sun turo. Bara in je in ɗauko shi. Yawwa, ga nan. Wannan shi ne. Sai ka sa domin ka tabbatar da authenticator naka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga nan zan yi saving ɗin number ta duk lokacin da zan loga Facebook ɗina a kowace waya. Kun gani, duk in aka samu canjin device sai sun tura code ɗin. To kaga idan ka riga ka yi linking ɗin wannan da authenticate, ma'ana da layin ka ko layin da ba a taɓa Facebook da shi ba, to shine za ka samu dama ka kare Facebook ɗinka dangane da hackers masu sace ma mutane Facebook. Yawwa, kamar yadda kuke gani, za ku jira yayi searching. In ya gama searching, da yake ba network mai kyau, idan ya wuce shikenan, kun gama saita authenticator, ba ruwanku da hackers yanzu, waɗanda ko da sun shiga cikin Facebook naka, ba abin da za su iya ma dangane da Facebook, saboda ka riga ka ɓoye phone number ka already tun daga farko. Ka riga ka ɗora ka ɓoye phone number ka, sannan email naka ma ka riga ka ɓoye shi, ba su da damar da za su shiga domin su ga email naka ko phone number. Akwai ma inda za ka ɓoye friend ɗinka, bayan da za a yi su ga friend ɗinka, ballantana ma su je har su yi musu magana ko in yaudara ta shigo. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je joining.
Ko kuma ka je kai searching ɗin Aminu Tech a cikin Telegram kenan. Yawwa, nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.